Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kuna ina masu fama da matsalar rama? Na ce kuna ina? Ki zo ki amfani da wannan tablet ɗin. Yana da sauƙi wajen amfani, yana da sauƙi a wajen kuɗi. Ga lafiya. Idan kina jin tsoron amfani da tablet saboda illarsa, to ina mai ƙara jaddada muku duk abin da za ku siya a Sidrehan Beauty ba shi da illa. Insha Allah ba zai cutar da lafiyanki ba, sai dai ma ya ƙara miki lafiya. Wannan dai da kuke gani yana sa ƙiba mai kyau, ba ƙiban shaka fashe ba, wanda da kin yi ƙiba za ki ga kin yi ƙiba mai muni, ki ce ma da kin zauna da ramanki. No, wannan yana sa ƙiba mai kyau ko ina ya cika. Ki zama 'yar duma-duma haka 'yar lokuta, masha Allah. Ke ma sai dai ki ba da labari ki ce a baya fa kin yi rama. Sakamakon kin yi amfani da wannan tablet ɗin na Sidrehan Beauty. Wasu ne yana da kyau sosai da sosai. Sannan kar a manta, kayanmu is natural. Sidrehan Beauty is natural. Don haka ki hanzarta wajen ɗaukan lambobinmu ko shiga TikTok ɗinmu ko Instagram domin ganin waɗansu kayan ma. Sannan kika yi placing order a duk inda kike, za mu iya tura miki da kaya ya zo cikin aminci har ƙofar gida insha Allah. Sidrehan Beauty ta kuci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 13. Shikenan, sake kallon can. Ta sake daga kai ta kalli wurin, da sauri ta sanya tafukan hannayenta ta rufe idanunta. Alhaji Zailani ne ya tsaye tsirara ya gurfana yana lasar jini a wata tasa. Kaisar ya ce, jinin ɗan adam ne ɗan uwanku yake lasa, wanda duk muguntan mu a jinsa mu ba za mu yi wa junan mu haka ba. Kuma yana cikin mutanen da kuka gani da ke da sarkin baka da gawan mai ciki. Sannan ki sani a gidansa yake aiki, kuma ke ma babu tabbacin zaki tsira daga gare shi. Nana ta soke tafukan hannayenta da sauri domin yi wa Kaisar magana, amma ta ganta akan shimfiɗarta a kwance. Zuciyarta na wani irin matsanancin bugu da take iya jinsa a cikin kunnuwanta. Sai dai juyin duniya ta tuna mai ta gani a bacci abu ya gagara. Ta yi ta yi amma ta kasa tuno komai. Sosai su suka yi mamakin yadda suka zo ɗaki suka tarar da shi a sume. Saboda ya samu sauƙi har ya tashi ya yi wanka ya ɗan fita ya zagaya. Duk da baya magana amma akwai alamun sauƙi a tattare da shi. Suna tunanin ko asibiti za su kai shi, sai kuma ya farfaɗo cikin ikon Allah. Cikin harshen Faransanci Habu yake tambayarsa, me ya same shi? Amma ya girgiza masa kai. Ya sake tambayarsa ko akwai wurin da yake yi masa ciwo, nan ma ya sake girgiza masa. Ya tashi zaune ya jingina da jikin bango, ya limshe idanuwansa. Tunani yake yi, wace ce wannan yarinyar, a ina take? Ba damuwarsa yarinyar ba, mutumin da suke tare. Yana da yaƙinin mutumin ya san ko waye shi. Wayewar garin Allah, tun bayan sallah asuba mama take bala'i. Wai a gaban baba Nana ta shaƙe soya ba amma bai yi komai ba. Babu wanda Nana ta saurara, ta shirya ta fice. Shi kansa baban bata tsaya ta kula shi ba. A ƙofar gida ta haɗu da Gaddafi, bai kula ta ba, bata kula shi ba ta tafi. Dan tunda Allah ya sa ta dawo gidan bai ƙara koyin ƙurin shiga harkar Nana ba. Yau ma buzayen da ta tarar a jikin bishiyar jiya suna ta shan shayi, suna hira cikin nishaɗi. Ina son ta ƙarasa gidan da ta zo, tana jin tsoron kar yau ma wani ya zare mata takobi. Dan ita gaba ɗayansu tsoro suke bata. Gani take kamar akwai wanda ba mutane ba a cikinsu. Tana cikin wasu wasan, kawai ta ga an buɗe gate ɗin gidan, da sauri ta nufi gurin. Sai ga Habu na ƙoƙarin fitowa. A ɗan tsorace Nana ta ce masa ina kwana? Lafiya ƙalau sannu ko? Ta amsa da yauwa. Dama shiga zan yi. Ya ce to bismillah. Ta shiga tana ajiyar zuciya. Ta nufi hanyar cikin gidan, ta ji haushin kare. Gi'i cewa ta yi ta ƙwala ihu. Sule ya fito da sauri na duba me ya saka Nana ihu. Menene? Kare kai magana a diriri ce. Tana jiran daga ta ina karen zai fito. Ya ce, ai yana daure a baya ba za ki gan shi ba. Wai yau yake take cikin tsoro ba tare da yadda da abin da ya faɗa ba. Sai ma ƙoƙarin ja da baya ta koma da take yi. Ya ce mu je na raka ki. Ya gaba ta bi bayansa tana waiwaye karen ya fito. A ƙofar shiga suka yi kicibis da Yusuf. Ya kalle su ya ce lafiya? Sule ya ce kukan kare ta ji take jin tsoro shine na rakota. Muryar Nana na rawa ta ce masa ina kwana. Maimakon ya amsa sai ya dariya ya ce Mu da muke saka ran nan gaba ke zaki dinga bashi abinci? Ki kwantar da hankalinki, yana kulla ai. Ta jinjina kai ta kalla Sila ta ce, "Na gode sosai." Ya jinjina mata kai ta shiga. Yau ma da ta sha fama da Haidar. Gaba ɗaya yaron sangartacce ne, ba a kwabarsa. Ba kuma ta son saba masa da zara ido ya koma jin tsoronta gaba ɗaya. A ce musguna masa da ke yi. Gaba ba su kamar dai babu yadda ta iya ne ya sanya ta banna da ke renansa, amma a zahiri take nuna mata kyama. Aka ce Nana ta je kicin ta ɗauki abincin karyawa. Bayan ta karɓo abincin, ta ɗauki Haidar ta tafi da shi ɗakinsa. Shayi ne da soyayyen dankalin Turawa da ƙwai, ta ajiye kwanon a tsakiya, ta kalli Haidar ta ce ya saka hannu ya ci. Da wasa da rarrashi da hikima yana ci yana zubar da wani, tana tattarewa tana yi masa wasa, da haka ya ci abincin. A hankali nan ta samu da ya ɗan fara sakin jiki da ita, har takan yi masa wasa ya yi dariya. Alhaji Sailan na zaune a motarsa a harabar gidansa zai bata. Sai ga ɗaya daga cikin yaran da suke yi masa hidima a gidan ya ƙara su. Ya durƙusa suka gaisa. Alhaji Zailani ya ce ya buɗe motar ya shiga. Ya shiga motar suka ƙara gaisawa. Alhaji ya ce, "Ya ake ciki?" "Eh, ranka ya daɗe, na je. Na kuma yi bincike akan ta da gidansu sosai. Gaskiya ba su da komai. Ba ga gidansu ba, kamar tarken dabbobi. Rabi ginin ƙasa, rabi na bulo. A iya binciken da ne, ko sana'a kirki babanta ba shi da ita. Kusan kowa a gidan shi yake kula da kansa. Kuma an saki babar ta bata gida. Babu wani gata dai balle kulawa." Alhaji Sailani jinjina kai tare da ajiyar zuciya, ya ciro kuɗi ya ba wa yaran nasa. Ya ce, "Gashi nan, na gode sosai." Ya karɓa yana godiya ya fita daga motar. Da yamma Liƙis ta fito za ta tafi. Yau ma hannunta riƙe da leda abincinta na rana. Ta fito ta kullo ƙofar shiga cikin fala. Tana daga kai ta hango buzayen nan zaune a cikin harabar gida. Suna ta dafa shayi suna sha, suna hira cike da nishaɗi. Tunani ta shiga yi yadda za ta ratsa ta gaban su ta wuce. Da safe idan ta zo suna gefe, amma yanzu suna cikin gidan. Dole ta gaban su za ta bi ta wuce. Idan ta ne suka sauka a kansa, yana zaune a gefe shi kaɗai, fuskarsa sanye da shuɗin rawani. Gabanta ne wani irin mummunan faɗuwa da sai da ta ja ta tsaya. Ta ɗan jima tsaye sannan ta fara tafiya a hankali ta nufi hanyar fita. Kallo ɗaya mata ya gane ta. Sai dai ya yi mamakin yadda aka yi bai ganta tare da wannan mutumin ba. Ganin tana tunkarar gate ɗin tana haɗa hanya ya sanya Habu tashi ya nufi gate ɗin shi ma. A kusan tare suka ƙarasa, ya kalle ta ya ce, "Kin taso kenan?" Ta jinjina masa kai kawai, ya ce, "To ki gaida gida." "Tom, na gode." Ta fita daga gidan da sauri. Sai bayan fitar ta sannan ta ɗan samu nutsuwa. Ko da ta je gida, yayi Atina ta tarar da mama ga kuma baba a gefe. Tana ganin haka ta san akwai wani abu. Da ƙyar da take ta ce wa yayi Atine, "Ina wuni?" Ta amsa da lafiya ƙalau. "Ashe kin samu aiki a wani wurin?" "Eh." Nan ta magana tana tashi tsaye tana ƙoƙarin barin gurin. Ya Atin ta ce, "Dawo nan. Ai akan ki ake magana." Nan ta dawo ta samu guri ta tsuguna. Ta dora da cewa, "Waya jikin naki? Bayan mun baro ki a gidan mai magani ya aka yi?" Kan na ƙasa ta ce, "Da sauƙi." Kamar yaya da sauƙi? Sauƙi sosai ko kuwa? Kuma ya kike jin jikin naki yanzu? Nan ta amsa da lafiya ƙalau, kanta a ƙasa. A ɗan asali yayi Atina ta ce, "Ina magana kina sun kuyar da kai. To mata ubanki ta kafe akan sai kin bi gidan, ba za ta zauna da ke ba. Tunda kin fara shaƙi mata ya. Kin san dai ko kin bi gidan nan baki da gurin zuwa. Ana ta lallaɓa ta ta yi haƙuri, ta saka wa ƙofar ɗakin ki kwaɗo. Ta ce ba za ki shiga ba sai kin bar gidan nan ko ita ta bari. Muna ta bata baki akan ta yi haƙuri zuwa lokacin aurenki. Nace shi mijin naki har yanzu babu wata magana a ƙasa? Lokacin da suka tsaya ɗin har yanzu maganar na nan ko kuwa?" Wani kululin takaici ya tarnike Nana. Idanun da suka cika da hawaye ta ce, "Ni ba ni da waya." "Ni kike gaya baki da waya? Baya zuwa ne?" Nan ta jinjina kai alamar e. "To ke kuma ba za ki bibiya ki neme shi a wayar ba? Wato zaman gidan nan ne bai ishe ki ba ko Asma'u? Da kika samu wanda zai kwashe ki da ke da larurar ki, amma ba za ki natsi ki kwantar da hankalinki ba? Idan mata ubanki ta zube masa yaran nan ta tafi, ke za ki maye masa gurbin ta ne? Kiwa kanki faɗa. Duk gidan da kika fara kaiwa shekaru kamar naki baki aure ba." Ya Atina ta ga mai wana ta tas, bata ce uffan ba, ta tashi ta nufi ɗakin su, ta kwaɗo a jiki. Ta dubi mama ta ce, "Zo ki buɗe min zan shiga." "Ni kike gaya haka?" Ta sake cewa, "Eh, ki zo ki buɗe min ƙofa zan shiga ɗaki." Baba da bai magana ba tun ɗazu sai yanzu ya ce, "Nana, mafita ku kike gaya wa haka?" "Baba, ya zan yi ne, jakata zan ɗauka na bata na shiga duniya. Na karɓi zaɓin ka, zan aure mutumin nan, amma ni ba na son sa. Saboda na faranta muku ne yadda zan aure shi. Baba, duk cikin yaranka ni ce kawai baka ƙauna, saboda kana jin haushin mahaifiyata, kuma ban da cikakkiyar lafiya. Baba, ya zan yi ne? Na daina zuwa Islamiyya saboda tsangwama.
Ciwa fa ake yi ne na kashe Malam Auwal. Gida ma babu daɗi, an ce min maiya. An ce ina shan jini, baba ko dai sun tona kai ba kai ne ka haife ni ba. Da kira sauran maganganun da suke fita saboda kuka da bacin rai. Ya na dinga tafa hannaye ta ce, "Ma'u, Malam Isa ne fa babanki, shi yake gaya wannan maganganun?" Idan kika ci gaba da ƙyale matan nan sai ta haɗa ki da matar babanku ta saka an kore ki daga gidan nan. Ki je ki shaƙe ta kawai. Gaisar ya ci gaba da sanya mata wasu wasi. Ta take ta fara addu'a amma jikinta ya haurawa. Baba ya ce, "Atni, kin gani ko? Allah ya sa ba jangolo take kai ba." Gaddafi da tun ɗazu yana soro yana jin duk abin da ake yi. Duk da ya alƙawarin fita daga shirgin Nana ga haushinta da yake ji. Amma abin da jini ɗaya kawai sai ya ji bai ji daɗin abin da aka yi mata ba. Sallama ya shiga suka amsa, ya kalli yadda Nana ke tsuma, idanunta na zubar da hawaye. Ya kalli mama ya ce, "Ina makullin ɗakin nan yake?" Kamar yaya? Ya ce, "Makullin ɗakin da kika rufe. Ni ba zai yi na cigaba da zama da yarinyar nan ba." Gaddafi ya katse ta da cewa, "Babu zai iya canza ki amma ba zai iya canza abin da ya haifa ba. In kuma so yake kamar yadda ta yi ikirari ta ɗauki jakarta ta shiga duniya, yadda ake zagin ta a yanzu da cewar maiya ce ana gudun larurarta, kuma ba za ku tsira ba idan ta shiga duniya ta yi abin kunya. Dan zai iya hana sauran yaran auruwa. Ki yi haƙuri kawai tunda kwanaki ya rage ta bar gida. Idan ba haka ba ko baba sai dai ka tabbatar da ka sama mata gurin da za ta je ta zauna. Idan kuma ka shirya abin da wancan makakken ɗan naka zai yi maka idan ya dawo tarar ka kori ƙanwarsa shi kenan. Don wallahi tsaf zai kai ka human right ta rufe ka." Jikin baba ya sanyi, babu yanda ya iya yi ciwo mama ta bayar da makullin ɗakin da ta rufe. Da ya ɓaci ta ɗauko ta bawa Gaddafi, ya karɓa ya buɗe ƙofar ɗakin. Ya dubi Nana ya ce, "Shiga, gashi an buɗe ɗakin." Sai dai ta ƙi gaba ta ƙi baya. Tana tsaye a guri ɗaya tana ci gaba da tsuma, hawaye na zuba daga idanunta. Har zai ƙyale ta sai kuma ya kama hannunta. Ta dinga takawa a hankali ya shigar da ita ɗakin. Ya kwantar da ita ya fito. Ya kalli baba ya ce, "Dan zatin Allah ko ta farfaɗo kada wanda ya shiga sabgarta. Kar ku ja ta ƙara burkicewa ta hana mutane bacci yau. Shi ko batun Sale ina da lambarsa zan tuntuɓe shi na jiya ake ciki." Ya tuna ta miƙe ta ce, "A'a, ni bari na tashi na tafi, kar ta zo ta shaƙe ni a banza." Mama ta kwaɓe baki ta ce, "Ki ma kenan da yake zuwa ki tafi, mu kullum a haka muke." Da haka ya Atina ta tafi ta bar gida. Nana bata farka ba sai can dare, ta fito ta yi alwala ta yi sallar magariba da isha'i. Ta gale da abincinta a cikin ɗakin, ta zauna ta ci ta sha ruwa, sannan ta nemi guri ta kwanta. Ta yi addu'o'in kwanciya bacci. Sai dai tana rufe idonta ta ga hoton buzun nan, kamar yadda ta gan shi ɗazu da yamma kafin ta taho gida. Tun wannan karan ma ƙirjinta ya buga. Ta buɗe idanunta tare da dafe ƙirjinta. Tun daga lokacin bacci ya ƙaurace wa idonta aka yi a salatu. Kaiwa yake yana komowa a cikin falonsa a tsakiyar dare. Yana ta lissafin yadda zai bullo wa lamarin. Yana matuƙar son buƙatarsa ta biya cikin gaggawa. Ya ma fi ƙabuwa ya cimma wannan nasarar kafin ya koma kan Alhaji Fatu. Saboda ya sha fama sosai kafin kwatsam a samu wadda aikin zai yi da ita. Sai dai bai san yaya take ba. ‘Yar hannu ce za ta ɗauki haske kai tsaye ko kuwa sai ya yi ‘yan dabaru. Haka yi ta waswasi shi kaɗai. Wayewar garin Allah na nan tashi normal, sai dai bacci da take ji sosai. Saboda baccin da bata sami yi jiya ba. Babu wanda ya tashi a gidan, ta shirya ta fita. Makarantar da ta bari ta fara zuwa, inna tana ganin ta dinga murna. Ta ce, "Mutuniyar, daɗi na da ke akwai amana. An ta hakkin manta da ni ne." Ta yi murmushi ta ce, "Haba, da kuwa an kama na an zane ni." Inna ta ce, "A'a, babu wanda ya isa ya zane ki. To yaya aikin? Ba wata matsala ko?" Ta jinjina kai ta ce, "Babu matsala. Da farko dai yaron ne ya rigimamme, amma daga bayan nan mun fara sabawa da shi." Inna ta washe baki ta ce, "Ai dama na san zaki iya, kina da haƙuri sosai." Nana ta sake murmusawa ta ce, "Ya jikin darakta kuwa?" "Oho masa, an ce dai har yanzu baya magana. Yana nan a wheelchair ake ɗora shi. Gashi tun da ya kore ki an rasa wanda zai iya rigimar yaran nan." Nan ta ce, "Wallahi in nake wai yaran nan nake yi, musamman Musin. Shine na zo da kaina na gansu mu gaisa." "Ayya, Musin babu lafiya, ya daɗe ba a kawo shi ba." Nan ta kalli inna ta ce, "Ba shi da lafiya, me ya same shi?" "A'a, ban sani ba, amma haka dai aka ce." Nan dai shiru tana tunani kamar ta san abin nan. Kamar ya taɓa faruwa a wani wuri, an ce mata yaron ba shi da lafiya. Amma ta rasa a ina ne. "To inda baki san gidansu ba na je na duba shi?" "Wallahi na ban sani ba. Aiki ya kamata na tambaya ma, inda babansa yake mutunta ki." Jiki ya san yana da ta ce, "Ban san gidansu ba. Amma kurum da na damu, yaron nan yana matuƙar ƙaunata. Allah ya ba shi lafiya. Dan Allah in nake dan bincika mun ko Allah zai sanya a san gidan nasu." "Insha Allah."
Yana kin tashi har zaki tafi. Ba za ki jira yaran su zo ba ku gaisa? Nana ta girgiza kai ta ce, "A'a, gara na tafi kawai, kar na makara a can gida." Inna ta raka Nana har ƙofar makarantar suka yi sallama. Sosai wata rashin lafiyar Muhsin ta tsaye mata, duk da normally yara suna rashin lafiya, amma sai ta ji wannan kamar akwai wani abu da ba daidai ba. Da tunanin tunanin ta ƙarasa gidan da take aiki, sai dai yau ba ta ga buzayen a waje ba. Ta fara bubbuga gate ɗin da ɗan ƙarfi, a zuciyarta tana ta karanto addu'o'i tare da fatan Allah ya saka ta yi wani abu da zai sa san bata da cikakkiyar lafiya. Habu ya buɗe mata ƙofar, ta shiga tare da gaishe shi, ya amsa mata cikin sakin fuska. Sai dai tana jin haushin kare ta ja ta tsaya. Ya kalle ta ya ce, "Ya dai?" Dan Allah ka raka ni bakin ƙofa, tsoro nake ji. Ya dariya ya ce, "Karan fa ɗaure yake, amma mu je." Yana kwance a cikin ɗaki idanunsa a lumshe yana bacci, kamar a barki ya jiyo sautin muryarta. Cikin azama ya tashi zaune, ya kalli gefensa. Sule ne yana ta bacci. Ya tashi ya ƙarasa gaban tagan ɗakin da suke, ya leƙa. Tare da Habu ya hange ta. Sai dai a wannan karan ma babu mutumin da ya gansu tare wancan karan. Har ta samu ta shige cikin gidan, ya sauke ajiyar zuciya, ya dawo ya nemi guri ya zauna ya yi shiru. Shigar ta falon ke da wuya, ta tarar da Alhaji Zailani Kayam akan kujera. Shi kaɗai a falo, dan sai da ta ɗan tsorata. Da kyar ta iya gaishe shi, amma maimakon ya amsa mata sai ya zuru da ido yana ƙare mata kallo. Bata sake yi masa magana ba, ta wuce ɗakin Haidar. Ta tashe shi ta yi masa wanka, ta wanke masa baki, ta haɗa masa tea. Ta samu plate ta gutsutsura masa ƙosan da ta zo da shi, ta ajiye masa. Ta saka shi ya bismillah sannan ya fara ci. Yana wasa yana jagwalgwalawa tana gyara masa, a haka ya ci ya ƙoshi. Ta gyara ɗakin ta ɗauko shi suka dawo falo, yana ta wasanninsa. Tana kallonsa tana murmushi. Sai dai lokaci-lokaci idan ta tuna da Muhsin sai gabanta ya faɗi. Ba haka Hajiya Amina mahaifiyar Shukura ta zo ta tarar da Nana da Haidar. Ta shiryo za ta fita tare da Alhaji Zailani. Ta ce, "Ga Haidar ga kuma Nana. Lalle ki ‘yar baiwa ce. Zuwan ki gidan nan mun samu sassauci daga rikicin sa na tsiya. Mai ƙaton kai kawai." Nana ta yi murmushi ta gaishe ta ta amsa. Alhaji Zailani bai ce komai ba, sai kallon Nana kamar tsohon mai har suka bar falon. Muhsin na kwance a gadon asibiti an saka masa oxygen. Ga ruwa ana saka masa. Alhaji Fatu ya yi shiru cikin damuwa. Ya riƙe hannunsa cikin matsananciyar damuwa. Gefe mahaifiyarsa ce zaune sai share hawaye take yi. Wata babban mace ce a gefensu ta kalli Alhaji Fatu ta ce, "Wai Alhaji, kai ma kukan za ka yi ne? Kai kana yi ita tana yi, maimakon a yi masa addu'a?" Babu wanda ya kula ta a cikinsu. Dai mata wanda take kama sosai da mahaifiyar Muhsin ta ce, "Kin san ƙaramin yaro da shiga rai, amma dai bai kamata a biye mata ba." Matar ta sake yatsa na fuska ta ce, "Sai ka ce shine kaɗai ɗansa da zai biya daga hankalinsa haka." Likita ne ya sallama suka amsa baki ɗaya, ya ƙaraso tare da nurse, suka gaisa, yi musu ya mai jiki, sannan ya shiga dudduba jikin Muhsin. Cikin damuwa Alhaji Fatu ya ce, "Likita, ko yanzu babu takamaiman abin da yake damunsa?" Likitan ya kalle shi ya ce, "Muna ta ƙoƙarin ganowa Alhaji. Ka yi haƙuri, muna kan bincike ne. Yanzu dai zan rubuta NG tube a je a siyo a saka masa, saboda a dinga bashi abinci." "Me shi din?" "Roba za mu saka masa a hanci a dinga bashi abinci ta ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Shikenan ba zai tashi ba? Mahaifiyarsa ta yi magana cikin kuka. Likitan cikin tausayawa ya ce, "A'a, zai tashi insha Allah. Ki yi haƙuri, kai ya zauna babu abinci ne. Amma zai warke insha Allah." Shi kansa Alhaji Fatu dauriya kawai yake yi. Ji yake kamar ya fashe da kuka. Yana da yara biyar. Muhsin ne na shida ƙarami. ‘Yarsa ta biyar kusan shekarar ta 15. Daga baya ya auri maman Muhsin. Don haka yaron ya shiga ransa nesa ba kusa ba. Likita ya ɗan yi amfani da kalaman kwantar da hankali. Alhaji Fatu ya mayar da hankali kan maman Muhsin. Yana ta rarrashinta saboda sosai take kuka. Ba tare da jin nauyin mahaifiyarta da take zaune ba ma. Da yamma ta ce ta tashi cike da kishi ta yi waje ba tare da ta yi musu ko sallama ba. Kakar Muhsin ta yi gyaran murya ta ce, "Ni ko Alhaji na ce, me zai hana a jarraba na gargajiya? A yi rubutu a bashi ko Allah zai sanya a dace." A take haɗe rai fiye da yadda fuskarsa take, ya ce, "A'a umma, ba za a bashi wannan ƙazantar ba. Yanzu ma ana fama an kasa gane kansa, ina ga an bashi abin da ban sanya aka yi aka wanke ba. Da wani ruwa ma aka wanke ma ba a sani ba a bashi infection. To ana rubutawa a bawa mutum sai ya wanke da kansa, kuma ayoyin Allah za a rubuta a wanke a bashi ko a yi masa tofi a ruwa a bashi." A'a umma, ba musu nake yi miki ba, amma ni dai a ba wannan maganar. Ga likitoci na suna iya ƙoƙarin sa a kansa. Umma ta jinjina kai da ce, "To shikenan." Ya jima a gurin sannan ya tashi ya tafi domin yana da abubuwan yi sosai da sosai.
Yana fita Ummu ta ce, "Yau na gatsiya. Ko ba za a sha rubutu ba, amma ya sha tofi. Su Turawan da suke yin maganin ya san yadda ake haɗawa." Ki rungumi ɗan ki ta tofa masa abin da ya sauka na Alƙur'ani. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Umma, ina tofa masa, shi ma yana yi masa." Rubutu ne da ko a tofa a ruwa a bashi ya ƙi yadda. Tunda ya tafi tofa ki bashi. Ba ga rashin rubutun ba, ka san Alƙur'ani ne ba? Shi na Yahudawan ya san me aka haɗo ne? Haka Umma ta ci gaba da sababi. Cikin ikon Allah, tun shakar da Nana ta yi wa Suwaiba, ba ta sake yin ihun Nana tana sha mata jini ba. Ɗan kuɗin hannun Nana na gurin baban Muhsin, su take ta lallaɓawa tana kashewa a hankali. Da magarba ta yi wanki ta gama duk ta shanya, su Jamila duk suna tare da mama suna hira. Baba ya gyaran murya haɗi da yin sallama. Suka amsa masa, ya ƙara so ya ce, "Nana, Jakila yaron can ya zo yau. Dama Ummi na kira na tambayi ba a sin ƙin zuwan da baya yi, balle a cigaba da shirye-shirye. Ta yi magana da shi ya ce wulaƙanci yake yi masa ki ta haɗe rai, kuma Imrana na yi masa rashin kunya. Na rarrashe shi na ba shi haƙuri yanzu, kuma na gaya masa Imrana baya nan. Wallahi kika saki kika je kika yi masa rashin mutunci sai na saba miki." Bata ce komai ba, sai dai a duk lokacin da aka yi zancen Sale, ran ta ɓaci yake yi. Ta yi iya ƙoƙarinta akan da taushi zuciyarta ta fara san shi, amma abu ya gagara. A kuma gida ta tarar da shi, sai dai yau an yi sa'a dogon wando ne a jikinsa. Askin banzan nan dai shine a kansa, wanda yake haɗuwa ya ƙara masa muni. Amarya da ba kya nema na. Na ta kai zuciyarta nesa ta ce masa, "Ina wuni? Lafiya ƙalau. Baba yana ta mita na zuwa, balle a cigaba da shirye-shirye. Ni kuma ke ɗin ce in dai zan gani hankali na baya iya kwanciya, sai sha'awar ki ta addaba ma. Amma ke ko ɗan rage wa juna zafin nan da alama ba za ki yadda a yi ba. Zamanin nan in dai da soyayya fa babu abin da ba a yi, kuma ya Allah gafurar rahimu ne." Zuba musu ido ta yi, kunnuwanta na karɓar maganganun rashin da'a da yake yi, cike da jahilci da wauta. Ya ƙara matsawa kusa da ita ya ce, "Yi magana mana na Nasko. Wallahi in dai ina ganin ki ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ko ɗan taɓa ki ne na samu sukuni. Wallahi ka taɓa ni sai ka yi da na sanin zuwan ka duniya. Ke abin da ka ɗauka aure kenan?" Sale ce, "Eh mana, idan ba shi ba menene? Ni fa idan aka ɗaura aure kafin mu tafi ko zan fara more angwanci na. Dan har yanzu ban samu ɗaki ba, duk ɗakunan tsada suke yi. Ba na son kuma gidan haɗaka mai maza da mata ne." Nan ta ce, "Ka jahilci ma'ana aure idan haka ne. Maganganunka ba sa nuna komai sai sun jurutun wuta da rashin sanin ciwon kai." Ya ce, "Ba komai na ji, na yadda." Yi magana ba tare da ya ji zafin maganganun Nana ba. Tsaki ta juya ta koma cikin gida. Kafin bakin ciki ya saka ta wanka masa mari, ko ta ce masa mutunci. Kawai riƙo hijabin ta yana, "Haba na Nasko. Haka zaki tafi babu sallama irin ta masoya? Ko na lalata ki fa ni ne zan aure ki, ba kuma zan guje ki ba. Rungume ki kawai nake son nai na ji ƙirjin ki a jikina." To sannu tsinan ne. Sakar min hijabi kafin na ci zarafinka. Ƙara matsawa yana ƙoƙarin haɗe ta da bango, ta tattaro ƙarfinta ta hankaɗa shi ƙasa. Ta juya da saurin gaske ta shiga gida cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. "Kina na, hakin dawo? Ya tafi ne?" "Eh," ta faɗa a taƙaice ta shiga ɗaki. Ta cire hijabin da ta riƙe a hannunta, zuciyarta na wani irin tafasa. Yanzu shi kenan wannan shi zai zama mijinta, uban 'ya'yanta? Ta san duk bayanin da za ta yi wa baba ba zai yadda ba, ba ma zai fahimce ta ba, saboda idansa ya rufe, burinsa kawai ta yi aure ta yi gaba. Musamman da yanzu mama take yi masa barazanar zube masa yaransa ta tafi. Muryar baba ta ji a ƙofar ɗaki cikin faɗa ya ce, "Ina magana kin yo gaba. Bai ce miki komai ba game da shirye-shiryen?" Ba bai ce min ba. Ni wallahi baba ba na son sa, ko ƙaunar ganin sa ba na yi. Bai cancanci a bashi aure ko ya zama uban da zaka zaɓa wa 'ya'yanka ba. Dan Allah baba a fasa auren nan. Ta yi magana cikin magiya. Hawaye na zirarowa daga idanuwanta. Tsaki kawai ya ja ba tare da ya ce mata uffan ba, yi gaba abinsa. Yanayin damuwar da Nana take ciki bai hana ta yi murmushi da ta ga Haidar ba. Shi ma murmushin yayi, ya sako daga kan kujera ya nufo ta. "Baka ce ba." Ya durƙusa ƙasa cikin gwarancinsa na yara ya ce, "Anti ina kwana?" Kamar yadda Nana ta koyar da shi. Ta ce, "Lafiya ƙalau." Sai ɗayan. "Good morning. Morning my boy, how are you?" "I'm fine. Thank you." Ya faɗa yana tashi tsaye haɗe da yin tsalle. Ita dai tana son yara sosai da sosai. Kuma tana da rabon yin auren oho, ta tambayi kanta, ta ba wa kanta amsa. Kamshin turaren Hajiya ne ya karaɗe falon. "Nana kin zo?" Cikin girmamawa Nana ce, "Eh, ina kwana Hajiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya ɗan naki?" Nana ta kalli Haidar ta ce, "Haidar ka manta?" Ya kalli Mumi ya durƙusa ya ce, "Mumi ina kwana, good morning." Baki buɗe Hajiya take kallon Nana da Haidar. Ikon Allah, Haidar ne da gaisuwa yau?
Nana, ke kika koya masa? Ita dai murmushi kawai ta yi. Idan ba fara koya masa abubuwa yanzu ba sai yaushe? Bakinta ya kasa rufuwa cikin matsanancin farin ciki, saboda duk sanda suke yi wa yaron, azaba kukansa ya sanya suka ƙyale shi. Shukura ta fito tsaf za ta tafi makaranta. Haidar yana kallon ta amma bai je gurin ta ba. Mami ta ce, "Shukura, Haidar fa ya iya gaisuwa, ka gaishe da maminka." Nuki ka faɗa ya ko kallon ta. Nan ta ce, "To ɗaga ni, mun ɓata, kuma yau ba zan karanta maka littafi ba." Daga kwance ce, "Mami, ina kwana?" Ɗan kwafi baki ta yi ta amsa ta wuce. Da yamma da Nana ta tafi, ganin da sauran lokaci ya sanya ta hau abin hawa ta tafi gidan Ummi. Ummi na ganin da ta ce, "Alhamdulillah, da gidan zan tafi ai. Na kira babu na gaya masa, ya ce ba kenan, kina gurin aiki." Nana ta ce, "Me ya faru?" "Dama game da maganar shirye-shirye ne. Kuma jiya Sale kwana ya da ciwon ciki, a asibiti ya kwana. Da zan na dawo, na ce dama ya kamata ki zo mu je mu duba shi." A hankali na ta furta, "Kaisar." Ummi ta ce, "Me kika ce?" "A'a, ba komai. Bari na kaɗan miya mu je ki duba shi. Ina jin jiki sosai wallahi. Jiya wai hadda da fara ya dinga fitarwa. Allah ya bashi lafiya, amma ba zan je ba." Nana, ba za ki je ba kuma? Wanda za ki aura ɗin? "Wallahi Ummi, bana ƙaunarsa. Na danne zuciyata ne na amince na aure shi domin farantawa baba. Amma na ga alamar garin faranta masa zan shigar da rayuwata da yarana cikin wata mumiyar na dama ne. Ummi, ke kanki kin san Sale ba mutumin kirki ba ne. Kawai don kuna son ne auren nan ne." Da fara Ummi ta hasala, amma sai ta danne ta ce, "Nana, ana duba miki yanayin rayuwa ne. Ko ba mutumin kirki ba ne ba, idan ya shirye sanadin ki sai ki samu lada. Ba da ke muka karanta littafin Ƙarfi a Wuta ba a gidan nan? Da Juhar ta yi juriya ba ki ganda ta canja mijinta ba?" "A'a fa Ummi, littafi ba gaskiya ba ne. Kuma shi baifin ai ba ɗan iska ba ne ba. Kuma ba haka ba, kin san ina da juriyar da zan iya kamanta abin da Jauhar ta yi. Amma wannan misalin da wancan da yake bayarwa gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne ba. Ina mamakin a ce aurawa namiji mace ta gari zai shiryu. Lalatacciya kuma kowa gudun ta yake yi. Ke baki san abin da ya min ba. Gaskiya ba zan iya auren sa ba wallahi." Alhamdulillah. To yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ina mai baku haƙuri bisa ga ɗan tsaiko da aka samu a jiya na zuwan labari. Wanda dai duk da na yi bayani a sashen community cewa labarin ba lallai ya zo akan lokaci ba. Amma kuma na san ba kowa ne zai gani ba. Don nake so ne amfani da wannan damar wajen sanar da ku cewa a duk lokacin da aka ga labari bai zo akan lokaci ba, a duba sashen community, zan iya barin saƙon cewa ga lokacin da labarin zai zo. Maimakon a zauna ana ta jira, kowa ya san lokacin da labari zai zo. Ba fata nake ba ma, in ranar da labari ba zai samu zuwa ba ne ba ma, ta nan gurin zan ba da sanarwar cewa babu labari. Idan har lokacin zuwan labari ya misalin ƙarfe 5 kenan, ba a ga ya sauka ba, kuma ba a ga wani jawabi a community ba, to a ɗan yi haƙuri da yadda Allah zai sauka. In ko ba zai sauka ba, insha Allah minti 10 farko ba za su ƙare ba. Zan yi bayani a community cewa labarin ba zai zo a wannan lokacin ba, ga kuma lokacin da zai zo. Amma kuma ba zai zo ba gaba ɗaya, shi ma dai a wannan sashen community za a samu wannan bayani. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba da damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.